الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da cikin ikonsa da kuma yardarsa ya raya mu zuwa yau 1 ga wannan wata na Ramadan, shekara ta 1446 ga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ga Allah akan wannan. Kamar yadda aka sani, a kowace shekara muna gudanar da tafsiri a wannan mahalli, da kuma ga bana Allah ya ƙaddari mun ga wannan rana. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya ba mu lafiya, mu masu gudanarwa da kuma saurare, da kuma ba mu ikon bauta masa yadda ya umurta a cikin wannan wata. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya zama azumin da za mu yi ya zama sanadin samun gafara a gare mu a cikin wannan a ranar alkiyama, wanda shine babban al'amari, samun gafara ga wurin Allah. Abubuwa suna nan kwance waɗanda ko a bara an tattauna a kansu, waɗanda wannan al'umma ke fama a kansu. Ba abu ne ɓoyayye ba, abu ne sananne ga kowa da kowa yadda yanayin wannan ƙasa take ciki: kashe-kashe, sace-sacen jama'a, ƙone-ƙonen gidaje, a tsadar rayuwa, duk waɗannan abubuwa suna nan ba su hurhura ba. Kuma mun sha jan hankali da waɗanda an ma'abuta al'amurra, waɗanda suke al'amurra suna a hannunsu, da cewa kowace hukuma nauyinta na ta sauke nauyin waɗannan abubuwa, kiyaye addinin mutane, rayukansu, dukiyoyinsu, hankulansu, ƴarlinsu da mutuncinsu. Kowace hukuma babban aikinta shine tsare waɗannan abubuwa. To abinda an na almajirai ko kuma malamai su faɗakar, babu shakka waɗannan abubuwa da duk wanda ka mulki abin tambaya ne a wurin Allah a ranar alkiyama. Saboda haka muna fatan waɗanda Allah ya ɗora ma nauyin al'amura su sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Kuma muna ƙara nanatawa, da yawa mukan ji ana ta cewa harkar tsaro harka ta kowa da kowa, ba gaskiya na ba. Akwai waɗannan da an jami'an tsaro su adda wannan nauyi a kansu, domin idan mai mulki zai hita ai bai cewa kowa da kowa ya tsare shi. Waɗanda ka biyan su in ma dai 'yan sanda na DSS, sojoji da sauransu, ashe su an ka ɗora ma tsaro. Saboda haka in ya zama na kowa da kowa ne, babu fa'ida su a ce musu jami'an tsaro. Wajibi na a san da wannan. Kuma al'amurra waɗanda sun ka shahi tsaro wato suna da nauyi, babu shakka akwai masana ne, amma dai babban al'amari shine duk wani wanda ya sa ƙarhi ya gwada ƙarhi ga abu kaza, shi ko ƙarhi ka kausai. Mallam Abdullahi ɗan Hudu ya faɗa a cikin littafin sa da ya ulhukka, ya ce wal mulku bisayfi la bit tasawufi. Can da ana amfani da takobi, ce mulki da takobi yake, ba da zan yi zan yi zan yi zan yi ba.
Sannan ce wala yadfa'u al-khawf illa bit takhawuf. Duk wanda ya tsorata ka in bai ga tsoro wanda ya hina shi ba, to ba zai bari ba. To saboda haka duk wanda ya gwadi ƙarfi, to sai ya ga ƙarfin da hina shi sannan zai bari. Duk wanda ya tsorata ka sai ya ga tsoron da shi wanda kai ya kawo, sannan al'amari zai tahiya. Muna fatan a kula da waɗannan abubuwa. Abinda aka mu ta roƙon Allah maɗaukin sarki ya yaye mana wannan, shi wannan kowa addu'a ta kowa da kowa ce ita wannan. Da almajirai da waɗanda ba almajirai ba, lokuta daban-daban waɗanda ana amsa addu'a a yi ta addu'a Allah shi yaye mana wannan, shi an na kowa da kowa. Amma harkar tsaro akwai waɗanda an kasa su a jami'an tsaro, wannan nauyi a kansu yake, ba a cewa tsaro na kowa da kowa ne, ba gaskiya na ba. To muna cikin inda za mu tashi suratul Saba. Muna cikin suratul Saba, za mu tashi can ga rubu'in ta sama ƙarshen ta, qul inna ma a'idukum bi wahidatin an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. To bismillah.
Aya ta nawa? Aya ta nawa?
Ko ta 40 da can ƙarshe ƙarshe, ko 48 ne ko da bakwai? 46.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
To Allah maɗaukin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul, ka ce masu, inna ma a'idukum, ina yi maku wa'azi, bi wahida, da abu ɗaya. Menene wannan abu ɗaya? An taqumu, wato ku tashi, lillahi, ga Allah. Nan ba tashi tsaye aka nuhi ba, ai ma'ana ku mai da hankali da tunaninku, lillahi, domin Allah, masana ko a zaman ku mutum biyu, wa furada ko a ɗaiɗaiku. Ai ma'ana ku shagaltu ku mai da hankali a zaman mutum shi kaɗai ko a zaman mutane biyu. Ma'ana ba galibi in abu yana tare da jama'a to yakan rikitat. To amma in kana kai kaɗai, ƙila ko a ce mutum biyu, to tunani zai yi ƙarfi. To ma'ana ku mai da hankali a zaman ku na ɗaiɗaiku ko a zaman ku na mutum biyu a domin Allah, sun mata tafakkaru, sai ku tsaya ku yi tunani. Babu shakka idan kun yi tunani za ku gano ma bi sahibikum min jinna, abokin nan naku wanda ya zo da Alƙur'ani bai da hauka kamar yadda kuke faɗa. In huwa, lalle wannan bai kasance ba abokin naku, cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, illa nazirun lakum, face mai gargaɗi ne gare ku, baina yadai, gabanin azabin, azaba, shadidin, mai tsanani, ita ce azaban lahira. In kun saba ma Allah, to a ranar alkiyama akwai azaba mai tsanani. Ma'ana dai wannan aya abinda take cewa, kafirai suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wato mahaukaci na, suna cewa mawaƙi na, suna cewa mai sihiri na, da sauran maganganu daban-daban. Allah ya ce to ku mai da hankalinku, ku tsaya ku yi tunani. In kun tsaya ku yi tunani a ɗaiɗaikunku, ko ku a'a mutum da shi da wani aboki nashi ya tattauna, to za ku gano cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya tare da hauka, kuma ba wani abu ba ne face mai gargaɗi ne gabanin ranar da azaba mai tsanani za ta zo, ita ce ranar alkiyama. Na'am.
قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد.
To har waya kuma kurka ce masu ma sa'altukum, wato ba roƙe ku ba. Asalin wannan ma in ma ta zama mausula ko shar'iyya, amma dai babban abin da take nunawa gaba ɗai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai roƙe su wani abu ba game da sadar da saƙo. To shine ma'ana qul ma sa'altukum, ba roƙe ku min ajarin wata jinga ba ko huwa lakum wadda take taku, ai ma'ana ba roƙe ku ko anini ba a dalilin sadar da saƙo da nake, domin ni in ajariya jingata ai sakamakon da zan samu ba ga kowa yake ba illa alallahi, sai ga Allah. Allah kuma wa huwa ala kulli shay'in, ga dukkan komai shahidun, mahalarci na, yana tsinkaya, ya san gaskiya ta kuma ya san ko abin da kuka yi. Na'am.
قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب.
To kulka ce masu kuma inna rabbi, lalle Ubangiji na, ya qazibu bil haqq, yana jefa abin da an gaskiya ga annabawansa, ko a'a yana jefa gaskiya zuwa ga abin da an ƙarya domin a rusa ta. Allah mulgud, Allah shine masanin abin da ya koyi ga halittarsa a cikin samai da ƙasa, duk ya san komai da komai. Na'am.
قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد.
To kulka ce masu ja alhaqu, gaskiya ta zo, shine musulunci. Wa ma yubdi'ul batil, kuma abin da abbanna ita a ƙarya kahirci ba zai koma faruwa ba. Wa ma yu'idu, kuma ba zai komo ba, ai ma'ana dai kafirci babu wani gurbi gare shi. Wannan aya tana daidai da ja al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Wannan sura tana cikin surorin Makka, amma kuma aka ba da labarin cewa kafirci zai kau, musamman abin da Quraish ke gudanarwa a cikin garin Makka a wancan lokaci wanda yake ita adda ƙarfi. To aka nuna cewa kafirci zai ɗaga ya zama babu shi. Saboda haka wannan ana ce masa ba da labari da abin da zai zo kuma tabbatacce. Kamar misali Allah maɗaukin sarki ya ce ata amrullahi fala tasta'jilu, al'amarin Allah ya zo na tashi alkiyama. Aka yi amfani da fi'ili mali aka ce ya zo, alhali kuma ba a yi tashi alkiyama ba, saboda ni tabbatar da zai auku. Wannan shine irin sana aka yi amfani da shi a wannan mahalli. Tun ana Makka Allah maɗaukin sarki ya yi bayanin kahirci zai kau, musulunci ya zama ya rinjaya. Na.
قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب.
To ko ka ce masa kuma in dalantu, idan na ɓace, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ka ce masu idan abin a ce ka ɓata na daga gaskiya, shin laihin na akan wa yake? Fa inna ma adillu, wato ɓace wannan tana kasancewa ala nafsi ga kaina. Ai ma'ana idan ma ɓata ce ni kira zuwa gare ta, to laihin ɓatan nan yana a kaina, bai shahuwar ku. Wa in ihtadaitu, kuma idan na shirya, to fa bima yuhi ilayya rabbi, shiryan nan ta kasance da abin da Allah ya aiko zuwa gare ni yake aikowa garan na alqur'ani da hikima. Innahu lalle Allah sami'un mai ji na ga addu'a kuma qaribun yana kusa. Na.
ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب.
To waɗannan masu ƙaryata alƙiyama Allah ya ce walau tara, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaga iz fazi'u lokacin da suka hirgita lokacin tashin alƙiyama, to ba shakka za ka ga al'amari babba. To a wannan ranar in tashin alƙiyama ya zo suka hirgita, fala fauta, babu inda za a Mutum ya zama ya kubce. Ai ma'ana ba mai kubce ma Allah. Wa ukhizu, an kama su, min makanin qaribin, ga wuri makusanci, in ma ya zama daga kabarburan su zuwa wuta, ko daga wurin tashin alkiyama inda an ka taru daga nan zuwa wuta. Shi an ma'anar makanin qarib, tunda dai wanda ya mutu yana cikin kabari, daga nan za a tada shi zuwa wurin taruwa ta hisabi. To shine Allah ya ce to in da ka ga sadda an ka tadda waɗannan masu musun tashin alkiyama ba su yarda ba, irin hirgitar da suke cikinta, to za ka ga al'amari wanda yake babba. To daga nan za a kama su, don ba inda za su kubce daga kabarin nan zuwa wuta, ko daga wurin taruwar alkiyama zuwa wuta. Allah ya tsare.
وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد.
To lokacin da suka tashi alkiyama yayi suka hirgita a wannan rana, duk wani wanda ka musun tashi alkiyama zai yi imani, zai yarda akwai shi. To shine Allah ya ce wa qalu, sun ce amanna bih, mun ba da gaskiya da shi. Ai ma'ana in ma sun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da cewa manzo ne, ko sun yi imani da Alqur'ani wanda ya zo da maganar tashin alkiyama. Aka ce masu wa anna lahum tanawush, ina ne samun imani zai samu gare su? Ai ma'ana babu imani gare su, imani a duniya aka yi ne. Duk wanda bai yi imani duniya ba, to imani a lahira ba zai amfani shi ba. To shine Allah ce wa anna lahum tanawush, a samun imani zai yi gare su a ranar alkiyama, alhali sun bar inda aka imani, ita ce duniya. Shi ma'ana min makanin ba'idin, ga wuri wanda an nesa ga inda aka samu imani, sun riga sun isa lahira. To lahira tana nesa daga duniya, saboda haka maganar samun imani babu shi. Allah ya ce wa ƙarƙafaru, sun kahirta, bihi, da abin nan da sun kai imani da shi, min qablu, gabanin haka a can duniya. Wa yaqdifuna, suna jifa, bil ghaibi, a ɓoye, min makanin ba'id, daga wuri mai nisa. Wannan Laraba suna cewa duk wanda ka ya abu wanda yake wato mustahili bai samuwa, to ana cewa ya qazifu bil ghaibi min makanin ba'id. Saboda haka maganar samun imani babu ta gare su, sun bar inda aka imani. Saboda haka kun ga a nan duniya na aka imani, a nan duniya na aka bi ɗan lahira, ba sai an je lahira ba a bi ɗan lahira, a nan duniya aka neman lahira. Shi yasa a wajibi na kowane mutum ya yi iyakar yinsa, ya bauta ma Allah, ya nisanci abubuwan da Allah ya hana. Dunna aka yin su. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kamar yadda muka karanto a baya. Kada ka manta rabonka daga duniya. Ba a neman lahira lahira, a duniya aka neman lahira. Na'am.
وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب.
To waɗannan kafirai na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne ake muhaɗaba, ake magana da su, da duk waɗanda sun kai irin aikin su. To su ne ake ta bayanin abin da zai faru gare su. Allah ya ce wahila, an sha makaci, bainahum, tsakanin su, baina ma yashtahuna, da abin da suke fatarsa nan imani, wanda ga imani da sun kai a lahira. Idan ba samu imani ba, wannan abu ya faru kama fu'ila, kamar yadda aka aikata, bi ashiya'ihim, da ire-irensu waɗanda suka kafirta daga al'ummomi da suka gabata. Su ma sun yi imani lokacin da azaba ta zo, amma aka ce imani su bai amfani. Saboda haka wanda ya imani a lahira, imani ne mai amfani. Kafirai waɗanda sun kai imani lokacin sabkar azaba, imanin nan bai da amfani. Kamar yadda kuma a nan gaba duk wanda ya imani bayan rana ta kullo daga yamma, imanin su bai amfani. Waɗannan abubuwa guda uku haka suke. Wanda ya imani lokacin sabkar azaba, Allah baya karɓar imaninsa. Wanda ya imani a lahira, Allah bai karɓar imaninsa. A nan duniya lokacin da aka kula ƙofar tuba, rana ta kullo daga yamma, Allah bai karɓar imanin wanda aka yi, bai karɓar tuban musulmi wanda bai tuba ba kamin wannan lokaci. To shine ma'anar wahila bainahum, an sha maka ce a tsakanin su, baina ma yashtahu, da abin da suke fata nan imani na a karɓa gare su, kama fu'ila, kamar yadda aka aikata bi ashiya'ihim, ga ire-iren su, min qablu, gabanin haka. Innahum, cewa su kanu sun kasance fi shakkin, a cikin kokanto, murib, wanda ya kai matuƙa. Wannan malamai suna ce masa kamar ka ce ajabun ajibun, wato abin mamaki ƙwarai. To shine mara shakkin murib. Na to sai suratu Fatir, sura annan ta Fatir, Fatir mahalicci wanda ya ƙaga abu ba da misalinsa ba, ai ma'ana ba a taɓa yin irinsa ba. Wannan sura Makkiya ce, ita ma tana cikin surorin Makka, tana da ayoyi in ma 46 ko 45. Kuma maudu'inta abin da take magana a kansa kamar sauran surori na Makka. An sha yin bayani cewa sura wadda aka saukan Makka maudu'inta bai wuce abin da shafi imani, sannan da risala, manzanci, a bayanin annabawa da abin da ya faru tsakaninsu da al'ummominsu, sannan da bayanin ranar alkiyama. Waɗannan abubuwa guda uku galibi surori na Makka su abin da suke magana a kansu: imani da Allah, sannan nubuwa, annabci, alkiyama. A waɗansu lokuta akan an samu bayanin bara'ul khalq, wato farkon halitta. Wannan ita ma sura kamar sauran surorin Makka haka take. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Ana Allah maɗaukin sarki da kansa ya gode ma kansa, da kansa ya yabi kansa. Malamai sukan ce Allah maɗaukin sarki ya yi haka domin girmamawa ga kansa, shi ne girma ne, da kuma sanar da talikai kaifiya, siffar yadda za su gode ma Allah. Godiya ta tabbata ga Allah fatirar samawati, wanda ya halicci sammai, ai sama bakwai ya halicce su ba ga wani ya gani ya koya ba, babu wanda ya yi wannan. Wal ardi, kuma shi ya halicci ƙasa ba tare da misali wanda ya gabata ba. Ja'ilil mala'ika, kuma Allah maɗaukin sarki shi ya halicci mala'iku, ya sanya su rusula, su zama jakadu zuwa ga annabawa. Ai ma'ana yana sa mala'iku zuwa ga annabawa ko da wani aike wanda za su gudanar. Su mala'ikun nan uli ajaniha, suna da fikafikai. Ga ikon Allah mala'iki fiffike gare masana, akwai masu fiffike biyu, wa thulatha, akwai masu uku, wa ruba'a, kuma akwai masu huɗu. Yazidu fil khalq, Allah shina ƙarawa ga halittarsa, halittar mala'iku da wanda ba ta mala'iku ba, abin da ya so ya aiwatar, ma ya sha'u, abin da ya so. Inna Allah, lalle Allah, ala kulli shay'in, ga dukkan komai, qadir, mai iko ne. Mala'iku Allah maɗaukin sarki ya ce suna da fikafikai, wani yana da fiffike biyu, wani yana da uku, wani yana da huɗu, wani yana da sama da haka. Amma ba irin fiffike kamar yadda muka sani ƙanana na tsuntsaye ba. Mala'ika Jibrilu alaihi salam yakan bayyana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma a wani lokaci manzo Allah ya nemi mala'ika Jibrilu ya bayyana gare da halittar da Allah ya yi mai.
An ce mala'ika Jibril yana da fika-fikai 600. Shikenan ya ce ba ka iyawa, amma da yanayin haka ya buɗe fiffike biyu kawai, guda ilal masharik zuwa ga inda rana ke kullowa, guda ilal maghrib. Saboda haka waɗannan biyu kawai so abinda ya buɗe ya zama kamar gishiya ne, kamar nau'i na suma ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce masa mala'ika Jibril ya ce da ka ga Israfil, shi yana da fiffike kusan 10,000. Babu shakka mala'ika Jibril shi ai shugaban mala'iku, amma fikafikansa ba su kai na mala'ika Israfil ba. Ya ce to kuma duk waɗannan 10,000 ɗin ko ne ya buɗe ɗaya na kaiwa masharik wurin da rana ke kullowa, ɗaya ina kaiwa inda rana ke faɗuwa. To saboda haka al'amarin Allah sai Allah shi an masani gare shi, wa ma ya alamu junuda rabbika illa hu, kamar yadda ya ce ba wanda ya san rundunar ubangijin ka sai shi. Duk wani abu da za a bada misalin sa ba a iyawa, illa dai a ba mu kwatance kwatance waɗanda za mu ji mu ji tsoron Allah, mu san ikon Allah, mu mai da al'amari ga Allah. To wannan shine cewa Allah mai iko ne akan komai, Allah mai iko ne, ya halicci mala'iku, ya sanya masu fikafikai, kuma wannan sarari na duniya ma ƙarami na gare su. Saboda haka Allah yana da halittu da yawa. Wannan duniya da muke ciki ɗan ƙaramar halitta ta, duk yawanta ɗan ƙaramar halitta ta bisa ga halittu da Allah ya yi na duniyoyi daban-daban. Na'am.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
To daga cikin ikon Allah mu fahimta ma yaftahillah, duk abin da Allah ya yi buɗi da shi linnasi ga mutane min rahmatin na rahama, arziki da Allah ya bayar, ruwan sama, duk wani baiwa da Allah ya yi, in ya yi ma ko ya yi ma wata al'umma, fala mumsika laha, ba mai ikon riƙewa ya ce baiwan nan ba a yi, babu shi. Allah maɗaukin sarki idan ya yi baiwa, to ba mai ikon hana baiwan nan tashi. Sannan wa ma yumsik, kuma duk abin da ya riƙe bai bayar ba, to fala mursila lahu, shi ko ba mu mai sako wannan abu ya ce a sake shi. Kun ga yanzu misali mun shekaru muna cikin matsalar tsaro da kashe-kashe da sace-sacen jama'a, an yi duk wanda aka yi masu duk waɗansu da hikimominsu da ni da ni, abu bai samu ba, don ba a kai iyaka ba da Allah ya ƙaddara a kai iyaka a ne. Saboda haka duk abin da Allah ya so, daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam, la mani alima a alaita wala mu'diya lima mana'ata, ba mai hani ga abin da kai baiwa da shi, sannan ba mai bayarwa ga abin da ka hana. To haka abin shi. To shine aka ce duk abin da Allah ya yi baiwa da shi na rahama ba mai riƙe shi, kuma duk abin da ya riƙe ba mai sako shi min ba'dihi in ba shi ba. Wa huwa al-azizu, Allah shi an mabuwayi wanda al'amari ne ya rinjaya, al-hakimu mai hikima ga aikinsa. Na'am.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون.
To sai aka yi kira ga mutane gaba ɗai, Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, uskuru ku tuna, ku ambaci ni'imatan lahi, ni'imar Allah alaikum da yayi akan ku. Dangane da Quraish lokacin da ake saukar da waɗannan ayoyi, ana nuhin su tuna da ni'imar da Allah ya yi ga mutanen Makka na zaunar da su a cikin haramin nan na Makka, wanda ana kai yaƙe-yaƙe ga garuruwa daban-daban, amma su ba a taɓa su. Wannan wata ni'ima ce babba. To shine ma'anar ku tuna da ni'imar da Allah ya yi a kanku, don wannan abu ya zama muku dalili ba ku dawo ga hanya. To amma kuma ku tuna shin hal min khaliqin, Akwai wani mai halitta gairullahi wanda ba Allah ba? Babu shi. Babu wani wanda ke halitta wanda ba Allah ba. To sannan kuma shin akwai wani wanda yake rubuku minas sama'i da zai azurta ku da ruwan sama, a sabka muku da ruwan sama, wal ardi, ko kuma ya sabka muku da arziki daga cikin ƙasa a hitar da tsirrai? Babu duk mai wannan, ba mai halitta in ba Allah ba, ba mai sabkar da ruwan sama sai Allah, ba mai fitar da tsire-tsire daga cikin ƙasa sai Allah. La ilaha illahu, ba abin bauta da gaskiya sai shi. To in kun yi imani da wannan, fa anna tufaku, a ake juyar da ku daga barin imani ku kama wani abu wanda an daban na.
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور.
To sai aka yaye ma Annabi sallallahu alaihi wasallama damuwa. Allah ya ce kada ka damu, wa in yukazzibuka, idan sun ƙaryata ka ga al'amarin kaɗaita Allah da maganar tashin alƙiyama da cewa akwai hisabi da cewa akwai azaba a lahira, in sun ce ba gaskiya na ba, to ai ba kai ne farkon manzanni ba. Faqad kuzziba rusulan, an ƙaryata manzanni min qablika, gabaninka, kuma suka yi haƙuri, to kai ma ka bi hanyar suka yi haƙuri. Ƙarshe dai gaba ɗaya wa ila Allah, zuwa ga Allah turja'ul umur, ake mai da al'amura a ranar alkiyama, ya saka ma waɗannan da suka ƙaryata bisa ga a yi masu azaba, waɗannan su kuma manzanni Allah ya taimake su. Kai haƙuri kamar yadda waɗancan magabata suka yi haƙuri.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
To aka dai sake kiran mutane gaba ɗai. Allah ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna wa'adallahi, alƙawarin Allah da ya na cewa akwai hisabi, akwai ranar alƙiyama, za a yi hisabin duk abin da an ka aikata a nan duniya. Wannan alƙawari haƙ, gaskiya ne. Wala ta gurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, ki imani, ki yarda da wannan. Wala yaghurrannakum billahi al-garur, sannan kuma mai ruɗi shi a shedan, kada shi ruɗe ku ya ce ai babu azaba, ganin Allah ya yi muku jinkiri nan duniya bai kama ku ba, ya yi haƙuri, ya yi muku jinkiri bai kama ku ba, ku ɗauki wannan wata dama ce da za ku ƙare ta tashi alkiyama. Shaiɗan naka nuna muku haka, to kada ku yarda.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
To inna shaytana, lalle shaytan, lakum gare ku aduwwun maƙiyina. A dalilin haka fattakhizuhu, ku riƙe shi, ku ɗauke shi aduwa cewa maƙiyina. Allah yana nuna bayani cewa shaytan maƙiyin mu na, to da a'a za mu riƙe shi zama aboki, a'a mu riƙe shi cewa maƙiyina gare mu, kada mu masa biyayya. Inna ma yad'u, yana kiran hizbahu, mabiyansa, liyakunu, don su kasance min ashabi sa'ir, cikin jama'a yan wuta. Shaitan duk abin da yake kira zuwa ga wuta. Saboda haka duk wanda ya bi shaitan to ya bi shi zuwa hanyar nan ta wuta. To Allah ya ce to tun nan duniya ya muna bayani shaitan maƙiyi na gare mu, maƙiyi na gare mu wanda ke jan mu zuwa ga hanya wanda a ta wuta. Saboda haka wajibi na mu nisance shi.
الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
To alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta ta hanyar bin shaiɗan, waɗannan lahum azabun shadidun, suna da azaba mai tsanani. Walladina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka ayyukan ƙwarai, su waɗanda suka saba ma shaiɗan kenan, sun saba masa, to su ku lahum maghfiratun, suna da gafara, wa ajrun dalala kabirun, wanda abba shi ne samun aljanna a ranar alkiyama.
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
To Allah ya ce afa man zuyyina lahu su'u amalihi, shin wannan da aka ƙawata masa mummunan aikinsa, ga yana aiki wanda ba na ƙwarai ba, yana ta ayyuka waɗanda ba na ƙwarai ba, amma aikin nan nashi wanda ba na ƙwarai ba, fara'ahu sai ya gan shi hasana, abu mai kyawu na. Galibi ga ya akan ɓata, amma kuma shi shina ganin daidai yake. To shin wanda a haka, wanda yana mummuna aiki kuma da aka gwada masa aikinsa cewa na ƙwarai na, yana daidai da wanda Allah ya shirya? Ba su daidaita. To fa inna Allah, lalle Allah ya lillu yana batar da man sha wanda ya so, wa yahdi kuma yana shirya da man sha wanda ya so. Saboda haka waɗannan da kake kira zuwa ga imani, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zan ba su yi imani ba, fala tazhabna suka, kada rayuwarka ta tahi alaihim akan su hasaratin, kana mai nadama. Ai ma'ana kada ka halaka, kada rayuwarka ta halaka don baƙin ciki ga cewa ba su yi imani ba. Allah na sane da abin da suka yi. Inna Allah, lalle Allah alimun masani na bima yasna'un, ga abin da suke aikatawa zai saka masa duk abin da suke aikata. Ana Allah na ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan da kake kira zuwa ga imani ba su imani ba, kada ka damu, kada kuma wato rayuwarka ta tahi, ai ma'ana baƙin ciki ya sa rayuwarka ta tahi don ai ba su yi imani ba. Komai abin da suka yi Allah ya sani. Wannan ya yi baƙin ciki na ga duk mai da'awa yana kiran mutane zuwa ga imani, abinda an nashi kira, amma shi yawa ga Allah take. Saboda haka in rashin imanin su kada ya sa mutum ya zama ya shiga cikin wata halayya wadda an mummuna. A'a, ya basu da Allah, Allah ya sa abin da annan na.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور.
To a koyaushe Allah maɗaukin sarki yana jan hankulan mu da abubuwa waɗanda ke nuna kaɗaitarsa da kuma cewa komi a hannunsa yake, shi ke gudanarwa. Daga cikin abubuwa masu nuna kaɗaituwa Allah aka ce wallahu Allah shine allazi wana arsalar riyah, da ya aika iska. Za ka ga lokacin damuna kamar nan gare mu, ga hadari ya taso, kaga giragizai manya-manya su haɗu, in sun ka haɗu a samu hadari. Hadarin nan kuma inda Allah ya ƙaddara a yi ruwa can za a yi. Da yawa za a yi hadari a garin ku, iska ya taso, ka yi tsammanin za a yi ruwa, amma Allah ya kai ruwan wani wuri. To shine ma'anar Allah maɗaukin sarki shi ya aika iska, ko shi kalima arriyah shi ya iska na rahama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in iska a hadari ya taso ka ce Allahumma ja'alha riyahan la rihan, Allah ka sanya shi iska na rahama ba iska na azaba ba. Amma kalima arrihu da ifradi an ka ce rih, to shi ke nuna iska na azaba, amma aka ce riya to shi aka nuna iska na rahama. To shine aka ce Allah shi ya aiko iska wato thiru ya motsar da sahaban, wato giragizai, ai ma'ana iska sai tadda girgije ya ɗauke shi ya harhaɗa shi. Allah ya ce to in hadari ya haɗu ka su ƙunahu, sai mu kora shi, shi hadarin nan tare da duk wanda a cikinsa, ila baladin mayyit, zuwa ga gari ko ƙasa wadda ta bushe, ai ma'ana wadda babu tsirrai ciki, a yi ruwa a can. Allah ya ce fa ahayna, sai murayat bihi da waɗannan ruwan na wannan girgijen, murayat da al'arla ƙasa ba'ada mautiha, bayan ta mutu ta bushe, babu tsirrai waɗanda an ka shirka, babu tsirrai wanda dabbobi ke ci. To yadda a za a yi ruwan sama tsirrai su fito a cikin ƙasa, To haka tashin alkiyama shi yake tahowa. Allah ce kazalika nushur, haka tashin alkiyama yake. In dai kun yarda an yi ruwan sama kayi shibka, shibka ka ayi ruwa ta hito. To yadda Allah ke hitar da shibka ɗin nan, haka za ku tashi a cikin kaburburan ku lokacin da Allah ya kaddari ku tashi. Shine ma'ana kazalika nushur. Na'am.
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا، إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور.
To ilaihi zuwa ga Allah yas'adul kalimu ɗayyib, wato zance mai tsarki yake hawa shi a imani.
Man kana.
Man kana yuridul izzata, ai wanda ke nuhin girma, to fa lillahi izzatu, girma ga Allah yake jami'an gaba ɗaya. Girma na duniya da na lahira ga Allah yake. Ba a samun girma sai da yi ma Allah da'a. Da yawa akwai masu kuskure su ce wai ai in ka zama mai tsarki wai ba ka samun duniya. Ana cewa wai sai an kahirce ko sai an yi saɓon Allah sannan aka samu duniya. Duk akwai masu wannan aƙida. Wannan wahayi na na shaiɗan. To shine Allah ya ce man kana yuridu izza, duk wanda ka nuhin girma, falillahi izzatu jami'a, girma ga Allah yake gaba ɗaya. Akwai malaman da ke fassara wannan aya cewa girma babu shi ga wani in ba ga Allah ba. Saboda haka girma na Allah ne. To ko a'a, man kana yuridu izza, wanda ka nuhin wani girma na duniya ko na lahira, to falillahi izzatu jami'a, girma ga Allah yake gaba ɗaya, ka biɗe shi ga Allah ta hanyar yi ma Allah da'a. Manzo sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa arzikin da Allah ya yanka ma yana biɗakka fiye da yadda ajali ke biɗakka. Babu wani wanda in lokacin mutuwa ta yi ya zama an ƙetare shi. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a arzikin mutum yana biɗarsa fiye da yadda ajali ke biɗakka. To sai manzon Allah ya ce fattaqullaha wa ajmilu fil talabi, ku ji tsoron Allah ku kyautata a wajen neman arziki. To cewa ba a samun arziki na Allah sai an saba ma Allah, wahayin shaitan na. Duk wanda ka cewa sai da saban Allah aka samu duniya, to wannan bai san Allah ba, shaitan ne kai mai wannan aiki. To shine man kana yuridul izzata, wanda ka nuhin girma, falillahi izzatu, girma ga Allah yake jami'an gaba ɗaya. Ilaihi zuwa gare shi as'alul kalimun ayyib, zance mai tsarki ke hawa shine kalimar la ilaha illallah, wato imani kenan. Ai ma'ana duk mai imani Allah ya san da imaninsa. Wal amalu salih, shi ko aikin ƙwarai, yarfa'uhu, Allah shi na karɓarsa. In kai aikin ƙwarai Allah yana karɓa aikin nan na ƙwarai. Walladhina yamkuruna sayyi'ati, waɗannan da ke makirci, makirci mara kyau, kamar irin yadda Quraysh suka ɗora makirci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a can darun da wata gidan shawara a za su yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu ce a kashe shi, wasu ce a ɗaure shi, wasu ce a kore shi daga cikin gari. To ire-iren waɗannan, wannan dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Ai ma'ana duk wani mai wani aiki na makirci Allah ya sani. Shine ma'ana walladina yamkuruna sayyi'at, waɗannan da ke abubuwa na makirci, makirci abin da an mummuna, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai tsanani. Wa makaru makirci, wannan dabara ta ula'ika waɗancan, huwa yabur, wannan makirci nasu mai halaka ne, ba zai yi amfani ba. Na'am.
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير.
To wannan aya tana nuna sanin Allah ga komai da cewa shi ke gudanarwa. Aka ce wallahu khalaqakum, Allah shi ya halicce ku min turabi daga ƙasa ta hanyar halitta Annabi Adamu alaihi salam awwalan, dan daga ƙasa an ka halicce shi. To sannan sauran zuriyarsa summa min nutfatin, Allah ya halicce ku daga ɗigon maniyyi, wato wanda ake zubawa a cikin mahaifa. Thumma ja'alakum, sannan Allah ya sanya ku azawajan, nau'o'i daban-daban, maza da mata. Wa ma tahmilu min untha, babu wata mace da za ta ɗauki ciki, wala tala'ukum, babu wata mace da za ta haihu illa bi ilmi, sai da sanin Allah. Duk wata wanda ta ɗauki ciki Allah ya sani, in ta haihu Allah ya sani. Wa ma yu'ammaru, babu abin raya min mu'ammarin ga wanda aka rayawa, wala yunqasu, ba a rage min umrihi ga rayuwarsa, illa fi kitabi, sai wannan abu yana cikin littafi. Wannan akwai fassarori daban-daban. Wa ma yu'ammaru min mu'ammari, akwai abin da waɗansu malamai suka ce abin nuhi da wannan, ai da duk bayan an halicci mutum in ya kwana ɗaya ga wannan littafi nashi an ce ga adadin abin da zai yi, to akwai wani littafi shi kuma in ka kwan ɗaya wannan kwanan ɗaya za a rubuta shi cikin wancan littafi, ka kwan biyu za a rubuta shi a cikin wancan littafi. Saboda haka wannan littafi naka na inda kake kwana kaza ɗiba kai aka shi ka raguwa, shi ko wancan littafi inda aka sa kwanukan ka waɗanda ka yi shi ko shi ka ƙaruwa. To shi abin da waɗansu suka ce wa ma ya'ammaru min mu'ammari, ai babu wani abin rayawa ta hanyar rubutun nan da aka yi na kwanukan da ya yi sa duk azana. Sannan wala yunqasu min umri, kuma ba a ragewa ga rayuwarsa, ai can wancan littafin da aka shirke kwanukan da kai. Akwai malaman da suka ambaci cewa abin nuhi da wannan, a manzo sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa wanda ya so a jinkirta mai ga rayuwa ta a shimfiɗa mai arziki, to fal ya sala rahimahu, ya sadar da zumuntarsa. To suka ce akwai ayyuka waɗanda Allah maɗaukin sarki ke ƙara ma ɗan adam rayuwa, amma bisa ga in Allah zai sa ga littafi kaza a rubuta ma ba ka shekara 100 in ka bauta ma Allah ka yi umarni dai, in baka yi ba ga wani littafi za a rubuta ma 90, ya zama shine abin nuhi. Akwai waɗanda sun ka tayi akan wannan. To ala kulli halin abin da ake son a nuna ƙididdigewar Allah da lissahinsa ga duk abin da ke gudana gare ka, da numfashinka, da kwanukanka, da abin nan watanninka, da shekarunka, da komi da komi naka Allah ya sani, don shi ya auna su kuma shi an mai gudanar da su. Kuma lokacin da za a rubuta su mala'iku za su yi tambaya, ya Allah ni a adadin shekarun da wani zai yi, ni a arziki nai, ni a ajalinsa, ga sunan dai duk a rubuta. To shine ma'anar cewa duk wannan ne yana cikin littafi ai Allahul Mahfuz. Kuma wannan abu ba wani abu ne mai nauyi a wurin Allah ba. Inna zalika, wancan, ala Allah, ga Allah, ya sirrin abu ne mai sauƙi. Na'am.
وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
To Allah madaukin sarki ya ce ma yastawil bahrani, teku biyu ba su daidaita, a ce daidai wa daida suke. Misali wannan teku, haza wannan azbun mai daɗi ta furat, ruwanta suna da daɗi ƙwarai-ƙwarai. Sannan sa'ibun sharabu, in ka ɗibi ruwan ka sha suna da daɗi, su wuce ma a cikin maƙoshi zan daɗi. To su ko wannan ruwan wannan teku guda ita kuwa haza wannan milhun gishiri ce ujaj mai zartsi.
Wannan abubuwa masu daɗi da waɗanda a gishiri suna daidaita ba su daidaita, amma duk Allah ya yi su. Aka ce wa min kullum, ai ga kowane ɗaya daga cikin su ta akuluna, kuna cin lahaman nama ɗariya wanda a samu shi a kihi. Ana samun kihi cikin teku wanda an mai ruwa masu daɗi, ana samun kihi cikin teku wanda adda ruwa masu gishiri. Sannan kuma wa tastahriyuna, kuna fitarwa daga waɗannan tekunan guda biyu hilyatan, kayayyakin ƙawa da ado, talbasuna ha da kuke sawa kamar lu'lu'i da marjani. Wataran furka, kana ganin jirage fihi a cikin wato waɗannan tekunan guda biyu. An yi amfani da kalimar ifradi, amma ana ni ga kowane ɗaya daga cikinsu, ai da ruwan masu daɗi da waɗanda ba su da daɗi, kowanne jiragen ruwa suna gudana mawakhira, suna keta teku, su tafi su dawo, su tafi su dawo, su tafi su dawo. Duk wannan Allah ya muku wannan baiwa litabtagu, don ku yi biɗamin falalihi ga baiwarsa, ku shiga cikin tekun nan cikin jirage ku yi kasuwanci, wala allakum tashkuruna, ko za ku gode ma Allah akan haka.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
To Allah maɗaukin sarki kuma ya ba da wata alama ta kaɗaituwarsa da ikonsa. Daga cikin ikon Allah, yulijul laila, Allah shi ke shigar da dare fin nahari a cikin yini. Wani lokaci dare ya zama shi ya yi tsawo, wani lokaci ya zama yini shi ya yi tsawo, a waɗansu lokuta kuma su daidaita. Duk wannan iko ne na Allah shi ke gudanar da wannan. Ya zama suna tahiya yadda ya so. Duk Allah na jawo hankulan mu ga waɗannan abubuwa. Ana sha gaya maku a wurin wannan tafsiri cewa a cikin fi zilalil Qur'an Sayyid Qutb yana cewa Allah maɗaukin sarki yana jawo hankalinmu zuwa ga halittu waɗanda muke gani, amma a mafi yawan lokuta ba mu cika ɗaukar darasi gare su ba, saboda an saba, duk abin da ka saba da shi ba ka ganin kima ta a mafi yawan lokuta. Sama ɗin nan da ƙasa da Allah ke jawo hankulan mu game da su, wato sun yi komi abin da ya kamata a jawo hankalinka zuwa gare shi don ka gane ikon Allah. To sannan ana ba jawo hankalin mu ga yini da dare, amma kamar yadda sai da ƙurbi ke cewa ce da muƙaddarta yanzu an yi la'asar muna ƙarfe ta sama ƙarfe 6 da ana ɗauke da azumi. To inda za mu gane cewa rana ta faɗi a ko ta ƙullo a samu alfitir, da yanzu misali a ce to Allah ya riƙe rana ta yanzu muna ƙarfe 6, a ce ba za ta faɗi ba sai 12, ƙarfe 10, da kowa da kowa hankalinsu zai dawo ya san darajar wannan abu da ke gudana. Amma saboda waɗanda abubuwa suna nan suna ta tahiya yadda Allah ya ƙaddarta, ba mu taɓa ganin saɓawarsu ba. To shi yasa ba mu ko ganin cewa kamar waɗansu abubuwa na masu muhimmanci da Allah ke jawo hankulan mu zuwa gare su. Amma da yanzu misali an ce lalle nan gaba akwai awa 6 ko 7 kamin a sha ruwa, rana na nan tsayinta, to da kowa dole hankalinsa ya dawo ya cikin kansa. To shine yulijin layl, Allah yana shigar da dare fil nahari a cikin yini ya zama ya ƙaru, wa yulijin nahara yana shigar da yini fil layl a cikin dare shi ma ya ƙaru. Wa sakhara shamsa, ya hore muku rana tana nan tana tafiya bata tsaya ba yadda Allah ya nufa, wal qamara da wata, kullum dukkan su waɗannan da daren da yini da rana da wata kowanne su jari yana gudana a cikin falakinsa. Kuma ba su tsaya ga wannan aiki da ajalin musamma sai ga lokaci da Allah ya ɗiba ranar alkiyama, lokacin da aikin su ya ƙare za su tsaya. To ubangijin da ya kore maku da ya shigar da daren ga da yini ya kuma a hore rana da wata, zalikum wancan Allahu shine Allah rabbukum ubangijin, lahul mulku mulki na gare shi, Walladina waɗannan tad'una da kuke bauta min dunihi wani Allah kamar gumaka, ma yamlikuna ba su mallaka min qitmirin ko da yanar dabino. In ka buɗe dabino can da ɗan nan na dabino akwai wata yana da ta kewaye shi, to kowanne yana ba su mallaka ba.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. صدق الله العظيم.
Waɗannan gumaka da kuke bauta in ta da uhum idan kun kira su la yasma'u ba su jin du'a'akum kiran ku, walau sami'u a ƙaddarta da sun ji mastajabu lakum ba su karɓa muku ga abin da kun ka nema gare su. Wa yawmal qiyamati ranar alqiyama waɗannan da kuke bauta yakfuruna suna kafircewa bi shirkikum da shirkar da kun kai, ai ma'ana su barranta gare ku ba su yarda da cewa kuna bauta masu. Wala yunabbi'uka ba mai baka labari da halin alƙiyama da halin duniya ba wanda ya san su misal khabir kamar masani shine Allah. Allah madaukin sarki duk abin da ya ambata wannan abu shi a gaskiya duniya da lahira. Duk wani wanda ya baka labarin duniya a bai kai Allah ba madaukin sarki don shi ya yi ta. Duk wani wanda zai baka labarin lahira Allah ne an masani ga wannan. To alhamdulillah.
بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki da ya sake zagayo da rayuwar a cikin wannan wata mai tarin albarka. Tambayar mu ta farko ita ce akan zakka ta rantsuwar kafara. Mai tambaya ce an ce ana fitar da mudu 10, shin sai mutum 10 za a ba kowane mudu ɗaya ɗaya, ko ana iya bayar da mudu 10 ga mutum ɗaya ko mutum biyu a ba su mudu biyar biyar?
A sharaɗi na mudunabin nan kowa a bashi nashi har mutum 10. Wannan ita a ƙa'ida abin da Alƙur'ani ya ambata. Na'am.
Sannan ya ce shin ko ana iya fitarwa akan jinsi guda na abinci, ko ana iya haɗawa kamar gero mudu 5, dawa kuma mudu 5?
Babu da in dai abincin da jama'a naka ci ga wuri don an fitar da jinsi biyu ko ga jinsi ɗaya ba komai.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sai bismillah.
Ai salati.
اللهم صل
اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد في كل وقت وحين صل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. Allah ka sanya wannan karatu na mu albarka, Allah ka sa mu aiki da shi, Allah ya saka malamin mu da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna firdausul a'la. Mai ja masa baki Allah ya saka masa da alkhairi, mu da muka saurara Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya zarta mu aiki da shi. Wannan makaranta ta mu Allah ya ƙara mata albarka, wannan malami na mu Allah ya ƙara masa lafiya da wancan rai, Allah ya sanya mu zuri'a sa albarka, masu taimaka wannan makaranta ta kowane gefe Allah ya saka musu da alkhairi, masu ɗauka wannan karatu rediyo ko talabijin Allah ya saka musu da alkhairi, wanda suka ɗauki nauyi Allah ya saka musu da alkhairi, masu wa wannan makaranta hidima ta kuɗi Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wanda da wata buƙata ta alkhairi a wannan zama namu Allah ka biya masa, wanda a cikin wata damuwa Allah ya yi masa, wanda a cikin jin daɗi da yalwa Allah ya ƙara masa, Allah ya sa su zan sanadiyar tsira gare shi. Allah ka gwada mana ƙarshen wannan wata lahiya kuma ka azzata mu samu alkhairin da ake samu a ciki.
Allah ka azurta mu samu alkhairin da ake samu ciki. Waɗanda muka yi tafsiri da su ba ba su gani ba ne, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya jin kai gare su. Waɗanda kuma sun gani ba su samu zakwa ba saboda lalurar rashin lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Allah ya shirya da mu, ya shirya mana da 'ya'yanmu, Allah ya shirya da wannan al'umma ta mu baki ɗaya. Allah fitinonin da kai suna kawo, Allah kai mana maganin su, Allah ka yaye mana su, Allah ka sa mu ƙarshen ƙwarai, Allah ka taimake mu, Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa. Wannan tsadar rayuwa da ake ciki, Allah ka rangwanta mana, Allah ka kawo mana sauƙi albarka wannan wata. Mu karanta Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.